Kuma muna nan mun samu wasu wanda aikinsu su kama ƙananan yara, su yanka su, su cire idanun, azzakarinsu, hanji da makokoronsu. Shi wani Aminu Baba, ɗan shekara 57, shi ya zamu ya nemi shi Abdulsakur Muhammad, ɗan shekara 20, ya ce mashi da Allah ya je samu mashi hanji da makokoro da azzakari da idanun yara 'yan shekaru 7 ko 8 ko 6. Shi kuma sai samu 'yan uwan shi akan zai ba shi kuɗi 500,000. Shi kuma don yana kuɗin kuɗi, ya je yayi na farko, ya samu ya kai mishi, ya yi na biyu ya kai mishi, duk yana biyan shi. To na ukun ne ya yi an biya, amma Allah ya tona masa asiri, mun samu mun kama yaran, sai suka kai mu wurin shi, muka je muka samo shi a cikin silin, ya je ya buya a cikin silin. A ƙarfe 2 na safe muka arresting ɗin shi. Shi wannan kuma yana da 'ya'ya kusan 17 da mata uku, amma bai kama 'ya'yan shi ya yanka ya cire makokoro ko azzakari ko hanji ba, amma sai 'ya'yan mutane ne yake so a kawo mashi. Kuma ya ce shi a cikin kayayyakin da ake kawo mashi, makokoro ne tafi daɗi, kuma haka yake dafa ya ci, sannan sauran part ɗin sai ya sayar. To Allah ya sa mun kama shi, kuma muka gama bincike za mu gabatar da shi a gaban hukuma. Kuma a ran 8 ga watan Janairu, 'yan sandanmu wanda ACP Minjibir Commander 42 ya kai su daji, yadda muke bin 'yan ta'adda, muka fatattaka wuta tare da su, amma Allah ya ba mu nasara suka gudu. Da muka duba wuraren sai muka samo muka sinto grenade, propane launcher da bindiga a inda suka gudu. Kun ga inda mun bar su da wannan, Allah kaɗai ya san abin da za su yi da shi. To Allah na nan tare da mu kuma muna cin nasara a kansu. Haka kuma muka kama mutane guda huɗu, har da wata mai suna Zainab Aliyu, mace, ta joining wasu samari guda biyu, sun je kusa da gidan sarkin Tsafe, suka je suka fasa transformer, suka ciccire wayoyin, suka je suka sayar da shi a kan kuɗi 97,000. To, bincike na kai don mu samu su wa suke tura su suke sayan wannan abubuwan. Don muka kama masu saye, kaga ba za su samu ɓarawo ba. Sannan na huɗu kuma, akwai wata mace 'yar Niger Republic mai suna Aisha Ibrahim. Mun kama ta ne da yaro kishiyanta mai shekara 2. Ta zo Gusau daga Niger ta zo ta sayar da yaron nan. Da muka kama ta muka ce, to me dalilin sato wannan yaron? Ta ce ai kishiyanta ta saci ɗanta ta sayar. Shine ita ma ta sato nata ta zo ta sayar, ta samu kuɗi, ta biya bukatanta. To ina gaya muku cewa Gusau ba inda za a zo ana wannan halin ba, don duk 'yan sanda na suna nan suna aiki dare da rana. Ta shigo kuma Allah ya sa mun kama ta. Amma tun da ita ba 'yar Najeriya ba, mun gama bincike za mu hannunta ta ga immigration don a san matakin da za a ɗauka game da ita. Na gode muku da zuwanku. Thank you.